'Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawa bayan wannan sauraron da kuka yi na saboda tuna muku kyaututtukan da za yanda za su kasance, na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar, haka na shida, sannan daga na bakwai zuwa 15, haka kuma daga na 16 zuwa 20, ya kyautukan za su kasance. Kun gani kamar da muka tunatar da ku. Yanzu za mu fara, Allah ya ba mai rabo sa'a. Za mu fara daga ƙasa ne, daga 16 zuwa 20, wanda suke da Galaxy Star, wanda su ne yanzu za a zaɓa. Ina fatan Malam Habibu za ka dawo ta nan. Malam Habibu, bismillah. Ina fatan masu kallon mu da sauraron mu za su kasance a shirye, saboda duk wanda ya ji ko ya ga sunansa sai ya ƙoƙari ya rubuta ya aji. To Malam Habibu, yanzu za mu fara daga ƙasa ne, daga 16 zuwa 20, sannan haka za mu yi ta haurowa har sai mun kai ga
Ko daga 20 zuwa sama.
Yau.
20, 20 ƙarshe.
Ai shi ne dama 16 zuwa 20 su ne na ƙarshe. Duk da gaba ɗaya kyautansu ɗaya ce.
Abin su ɗaya ne.
Na'am.
To daga nan za mu fara har mu kai ga babban gwarzon
Insha Allah.
Mai aikin haji.
wanda zai samu kujerar haji.
Abshir.
To za mu fara da bismillah.
Insha Allah.
Malam Habib, bismillah.
Da Malam Habib fara.
Kana ce ni fara.
To a bari mu girgiza mana Malam Habib.
To shi. Na san masu kallo suna nan suna.
طيب. بسم الله الرحمن الرحيم، تفضل.
To bismillah zan da
Ka in ka sanu ka abun nan ɗin shi, eh wannan.
to zan ɗauko yayan uwa masu kallo da sauraro.
To bismillah.
بسم الله.
Allah ba mai rabo sa'a.
Amin ya rabbal alamin.
To akwai Aliyu Muhammad Salisu daga Niger a Nigeria.
Masha Allah,
ما شاء الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
tabarakallah, masha Allah. Muna da Malam Aliyu Muhammad
Na 20 kenan.
Na 20 kenan ko?
na 20 kenan.
Aliyu Muhammad Salisu Niger.
Yanzu muna ɗaukan daga namba 16 zuwa 20 wanda suke da kyautar Galaxy Star. Muna da Malam Aliyu Muhammad daga Niger, Najeriya. Wannan shine na farko wanda aka fara ɗauka a cikin wannan musabaka. To Malam Habib, za ka sake ɗauko muna?
طيب. بسم الله.
To fa.
طيب. Kadin ga sunana. إن شاء الله.
Masha Allah.
Sai dai ka ba da kyautanka.
Fatima Suleiman daga Najeriya.
Masha Allah, tabarakallah.
Fatima Suleiman.
Ba jiha ko?
Ba ta rubuta sunan jihar ta ba.
To muna da Fatima Suleiman, muna da Fatima da yawa daga Abuja, amma da yake ba Abuja kenan, ba mu san daga wace jiha ta shiga wannan musabaka.
Eh.
Fatima Suleiman daga Najeriya, wadda ita ce kamar ta 19 kenan.
To ko canza za a yi.
Wannan ita ce ta 19 mai kyauta Galaxy
Ko canza zai sai a soke. Sai a soke tun da ba san ko ce ba.
Dos, Galaxy Star.
La akwai address, akwai.
Fatima Suleiman, Fatima Suleiman daga Najeriya. To Malam Habibu,
Bismillah. Girgiza mu gani.
To a kuma ya
Bismillah.
Bismillah. To guda biyu na ɗauko amma. To akwai Ayuba Muhammad, shi ma dai daga Najeriya, kuma babu abin da Ayuba Muhammad.
ka san 'yan Najeriya ai sun fi shiga wannan musabaka.
To
To muna da Malam Ayuba Muhammad, shi ma daga Najeriya. Malam Ayuba Muhammad. Malam Ayuba Muhammad daga Najeriya, wanda shi ne kamar na 18 masu kyautar Galaxy Star. A fatan masu kallon mu sun gan shi da kyau.
bari in girgiza maka kenan.
To a ƙara girgiza.
Girgiza mu gani.
Ko haka.
Eh. Ta zan ɗauka. Bismillah.
To ga ta nan. Salam.
Al-Amin Ahmad, Kaduna, Najeriya.
Masha Allah, tabarakallah, masha Allah. Muna da Al-Amin Ahmad daga Kaduna, Najeriya. Al-Amin Ahmad daga Kaduna, Najeriya, wanda shi ne mai namba ta 17 wanda suke da kyautar Galaxy Star. Na'am.
A kuma ɗauko wani kenan.
Yi ɗauko suna.
Eh, a ƙara ɗauko.
To bari in je can ƙasa ƙasa. Bismillah. A'a.
Akwai Safara'u Suleiman daga Najeriya.
Masha Allah.
Safara'u Suleiman.
Muna da Safara'u Suleiman ita ma daga Najeriya, wanda take cikin daga 17, daga 16 zuwa 20 masu kyautar Galaxy Star.
Zuwa ita ce 16 kenan.
To yanzu an gama
Wannan ita ce ta 16. Zan ce mun gama da masu Galaxy Doze kenan. Yanzu za mu shiga
Mun gama da masu Galaxy Star.
Mataki na biyu, masu Galaxy Doze. Wannan su ne matakin farko. To, za mu shiga mataki na biyu.
Kai za ka ɗauka yanzu.
Na'am. Bismillah. طيب، من يكون؟ Hawwa Sani Muhammad daga Niger, Nigeria.
Masha Allah. Masu Galaxy Doze. Hawa'u Sani Muhammad daga Niger, Nigeria, wanda su ne mataki na biyu daga 7 zuwa 15 masu Galaxy Doze. Hawa'u Sani Muhammad. Na'am.
To, wai to fa. A'a, akwai Sirajuddin Muhammad daga Accra, Ghana.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Malam Sirajuddin Muhammad daga Accra, Ghana. Malam Sirajuddin Muhammad da Accra, Ghana, masu wanda suke cikin mataki na biyu daga 15 zuwa 10, daga 7 zuwa 15 masu Galaxy Doze.
Doze.
Na.
Bismillah. Muhammad Mansur daga Libya.
Masha Allah, tabarakallah, masha Allah. Muna da Malam Muhammad Mansur daga Libya. Malam Muhammad Mansur daga Libya, wanda shine na 13 kenan masu kyautar Galaxy Doze, masu kyautar Galaxy Doze. Malam Muhammad Mansur daga Libya.
Jazakallah khair. Bismillah.
Bismillah. Akwai Ummu Kulsum Harun Usman daga Abuja, Najeriya.
Masha Allah, tabarakallah. Ummu Kulsum Harun Usman daga Abuja, Najeriya, wanda suke cikin mataki na biyu masu kyautar Galaxy Doze, wadda ita ke a matsayin ta 14. Wannan su ne masu kyautar Galaxy Doze, Ummu Kulsum Harun Usman daga Abuja, Najeriya. Na'am.
Bari gyara ba.
طيب. بسم الله. Iliya Ibrahim Yahya daga Kaduna, Najeriya.
Masha Allah. Iliya Ibrahim Yahya daga Kaduna, Najeriya, wanda suke cikin mataki na biyu masu kyautar Galaxy Doze. Iliya Ibrahim Yahya, wanda shine na namba ta nawa?
13 kenan ko?
Ta 13. Na'am. A ina ganin muna da 15, 14, 13, muna da 12, shine na goma 11 kenan.
11.
Na 11.
To, akwai Firdaus Mustapha Aliyu daga Najeriya.
Na'am.
Firdaus Mustapha Aliyu.
Firdaus Mustapha Ali daga Najeriya, wadda ita ce a kamar ta 10 kenan, wanda suke mataki na biyu masu kyautar Galaxy Doze. Firdaus Mustapha Ali. Firdaus Mustapha Ali. Na'am.
Ala.
Bismillah. Fulani Suleiman daga Najeriya.
Masha Allah.
Fulani Suleiman.
Muna da mai suna Fulani Suleiman daga Najeriya, wanda shine kamar na tara kenan Daga cikin mataki na biyu wanda suke da kyautar Galaxy Doze. Fulani Suleiman, Najeriya.
Sai aka ɗau.
A sake kaɗawa.
Allah تفضل.
A san mai rabo fa yana can. Da inda rabon ka yake sai ya fito. Muna da Hussein Makama Kigo daga Jigawan Najeriya.
Shine na takwas kenan ko?
Na takwas kenan.
Eh.
Hussein Makama Kigo.
Malam Hussein Makama Makama Kigo daga Jigawa ta tarayyar Najeriya, wanda suna cikin mataki na biyu masu kyautar Galaxy Doze, wanda shine kamar na takwas kenan.
Kigo.
Muna fatan kana gaban akwatin talabijin ɗinka.
طيب.
Saura na ƙarshe a wannan mataki kenan, na bakwai.
Na bakwai kenan. Bismillah. Hajiya Aisha daga Jigawa, Najeriya.
Masha Allah. Hajiya Aisha daga Jigawa, Najeriya, wadda take ita ce ta bakwai kuma a ƙarshe a cikin wannan mataki masu kyautar Galaxy Doze. Hajiya Aisha, Jigawa, Najeriya. Hajiya Aisha, Jigawa, Najeriya, masu kyautar Galaxy Doze. Yanzu 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu je a mataki na uku da mai wanda yanzu ɗaiɗai ne za a ɗauko ko?
Sai ɗaiɗai ne.
Ba tarayya a cikin wannan kyauta, shine mai Galaxy 3, wanda yanzu mun fara haura sama kenan, wanda duk wanda sunan shi ya fito bai da wanda zai tarayya da shi. Bismillah, Malam Habib.
Wannan ya kamata a watsa su a sauke su.
A jijjiga sosai. To fa.
طيب. أنا حبيبي تفضل.
To. Bismillah. Wurin haka. To, Galaxy S3. Akwai Muhammad Sani Yahaya daga Nasarawan Najeriya.
Muhammad Sani Yahya.
Masha Allah.
Muhammad Sani Yahaya.
Masha Allah, tabarakallah. Malam Muhammad Sani Yahya daga Nasarawa, Najeriya, mai Galaxy 3. Muna fatan
S3 ko?
Sai
kana S, Galaxy S3.
S3.
Muna fatan kana gaban akwatin talabijin ɗinka. Sunanka ya fito a cikin wannan musabaka. Muhammad Sani Yahya daga Nasarawa, Najeriya.
Bismillah, ana kaɗawa.
Bismillah. Na ɗauko?
Yanzu muna Galaxy S4 mai wanda zai zo a namba ta biyar kenan.
S4. Insha Allah. Shafa'atu Najib daga Sokoto, Najeriya.
Galaxy S4. Masha Allah, tabarakallah. Muna da Shafa'atu Najib daga Sokoto, Najeriya, wadda ita ce mai wadda ta zo mataki na huɗu, wadda take da Galaxy S4.
To fa.
S4.
An to sama.
Shafa'atu Najib daga Sokoto, Najeriya. Muna fatan tana gaban akwatin talabijin ɗinta.
Je na gaba.
Malam ko kaɗawa. Na uku.
Sai na uku kenan mai Sony tablet.
Kai, ni zan ɗauko mai aikin haji kenan.
Da nan nawa ne. Bismillah.
To, akwai Suleiman Yusuf Mai iPhone daga Kaduna, Najeriya.
Mai iPhone kenan ko?
Suleiman Yusuf.
Masha Allah, na huɗu kenan.
Eh.
Insha Allah.
Na'am.
Ya sana.
Suleiman Yusuf daga Kaduna, Najeriya,
Eh,
Kawai.
wanda ya samu namba ta huɗu mai iPhone 5. Muna fatan kana gaban akwatin talabijin ɗinka.
Namba ta nawa? Uku ko huɗu?
Namba ta huɗu kenan.
Ta huɗu, eh.
Mai iPhone 5. Suleiman Yusuf.
Yanzu sai na Sai na uku.
Sai na nawa?
Yanzu sai na uku mai Sony tablet.
Bismillah.
Guda biyu ka ɗauko fa.
Ah,
Masha Allah.
Fatima bint Musa.
Masha Allah, tabaraka.
Bata faɗi sunan ƙasanta ba.
Sai ai ga email ɗinta ne sai a faɗa.
Fatima bint Musa, wadda bata faɗi sunan ƙasa ba, amma mun yi amfani da email ɗinta saboda idan ta gana email ɗinta za ta san cewa ita ce. Fatima bint Musa, wadda take a mataki na uku mai Sony tablet.
Tablet.
Fatima bint Musa, Sony tablet.
Ya kaɗa mana wala. To.
Yanzu sai laptop kenan ko sai aikin hajji ko?
Yanzu sai mai laptop wanda shine mai na kusa da na
To, aikin babba ne.
Jama'a sai jama'a su shirya.
ƙarshe. To, shi
To fa.
Kisa san
akwai mataki na musamman da za a yi masa wajen zaɓensa?
na'am?
A.
Akwai wani shiri na musamman na zaɓensa?
Ai kawai kowa da gida addu'a kawai da shirin ya ta yake.
Ka san ce tika tika tik.
Eh.
To barin haka a jijjiga shi sosai.
Eh. Bismillah.
Kai.
Na biyu.
To fa mai rabo sa'a.
Eh.
Bismillah malam.
Bismillah.
Ka ɗauko mi tayi.
To ai da abin da. Akwai Haruna Yahaya Ibrahim daga Gombe, Najeriya.
Masha
Allahu Akbar.
Masha Allah, Allahu
Allah, masha Allah,
Masha Allah.
Akbar.
Allahu Akbar. Haruna Yahya Ibrahim wanda shine mai wanda yake mataki na biyu mai kyautar laptop.
Ai Del.
Gilatos.
Wadda ita ce wannan Toshiba?
Eh, ta ce dole.
A Del, Del daga ta da.
Dell. Masha Allah, tabarakallah, Allah ya amfana. Muna fatan kana gaban akwatin talabijin ka Harun Yahya Ibrahim daga Gombe,
Malam, wannan zan jijjiga
Eh?
Najeriya.
maka da yawa da ƙarfi.
To yanzu za mu zo akan gwarzon wanda zai ci kujeran Makka.
To.
To Malam Habibu, kafin ina son mu ɗan dakata kaɗan kafin mu kai ga aiwa,
Tempa ta yi ƙasa kenan.
Eh.
kafin mu kai ga zaɓen shi wannan mai kujeran Makka.
Ni zan so ba masu kallon shara ko fara karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ah, wani hasbunallahu wa ni'mal wakil ba akwai aya da take cewa wannan kiran mutane wazin fil Hajj bil nasr bil Hajj ya tuka rijalan.
Allah barsa.
No.
Hakika ni dai duk wanda zai ci wannan kyauta na aikin haji ko kuma wanda suka ci na baya ina masu farin ciki. Wato Allah baka dama kana zaune a gidanka, Allah ya kawo maka daman zuwa ka ziyarci ɗakinsa. To hakika wannan abu ne mai matukan daraja.
Wato ya ansa kira kenan.
Na'am,
Eh, Allah ya kira ka, to dole ya kamata ka ansa kiran Allah subhanahu wataala.
Wazin Assalam.
na'am.
So jama'a mu dage da addu'a. Wanda Allah ya sa da rawashi ya sauke farali wannan shekara.
To a dage kuma a dage da addu'a. Yanzu wannan ita ce mun zo mataki na ƙarshe kenan wanda za mu zaɓi gwarzon wannan musabaka, wanda wannan kyauta ita ce ake ganin kamar ita ce gwarzo, ita ce babbar kyauta wadda za ka ziyarci ɗakin Allah ka je ka sauke farali na hajji, wanda muna fatan za ku
Wato yanzu na san mutane suna cike da burin waye.
Eh.
tasa wanda ba su ji sunansu bai fito, wataƙila sunanka ya fito a cikin wannan kyauta ta ƙarshe, sai a yi ta addu'a. Za mu koma mu ga wanda za a zaɓa. Bismillah.
Wanda za su sa girgiza ai.
Ai, wato kawai ne ce kaka girgiza ba shi haka.
Ai Malam Bahaushe ya ce rabon kwaɗo baya hawa sama.
Ko ya sako Zai sako to ina ji ya sako ɗin.
Ko ya hawa ya sako. Ni ma ka ji zuciya na buga. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya salam.
Ya Allah.
To ɗaya ne.
Ɗaya ɗauko ko biyu?
Ɗaya ka ɗauko.
Tayyib, bismillah.
Aikin hajji fa.
Gaskiya sai an manto shi zan faɗa. Sai an manto shi zan faɗa.
Na'am malam.
Wa zai mun alƙawari cewa zai ban wani abu faɗa?
Idan ya ci?
Eh.
To mumkin zai kira bayan ya ci.
Mu zan baka.
To wanda ta ci.
Subhanallah.
Ah, ka bayyana.
Eh?
Ka bayyana.
Asha asha. Wanda ta ci sunanta ya fara da H.
H.
Eh, kuma mace ce.
Ya salam. H ko K?
Wadda ta ci za mace Hafsa H.
Ya fara da H. Wa zai
Masu kallo fa suna sauraron ka, suna kallon ka, suna
Ya fi haƙuri.
Yanzu duk mai suna mai fara da H akwai Halima, akwai Hafsa, sai me kuma?
Wanda
To sai Hadiza ko Khadija.
Sai Hadiza.
To guzo kuma tar sunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Khadija.
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda ta taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da manzon Allah ya je gari Hira mala'ika ya matse shi ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Allahu akbar. Na'am.
Da ya dawo gida ita ta lulluɓe shi ya ce zambilo ne zambilo ne, sai kuma
Allahu akbar.
Khadija kenan.
ta da ita kuji kuma ce abin nan. To wanda ta ci ita ce Hadiza Mustafa daga Accra, Ghana.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Gane ita ce.
Allahu akbar. Gane ita ce ta.
Masha Allah, tabarakallah, masha Allah. Hadiza Mustapha daga Ghana.
Ghana.
Accra, Ghana.
Muna fatan masu control za su sa muna labbaik Allahumma labbaik wannan a matsayin wadda ita ce gwarzon wannan musabaka wadda ta ci kujerar Makka, Hadiza Mustapha daga Accra, Ghana.
Insha Allah.
Hadiza Mustapha, Accra, Ghana.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Malama Hadiza murna da samun wannan kyauta wadda ita ce ta farko a wannan musabaka. Malam Habibu, me fatan ka ga wannan baiwa Allah wadda ni da na tsammani saboda waɗanda suka fi shiga cikin wannan musabaka kamar yadda mutane su gani su ne daga Najeriya. Su ne suka fi shiga. Da na tsammani wanda zai ci wannan kujera daga Najeriya ne.
Ai ba dole ba ne.
Saboda ka san yawan wanda suka shiga
Ba kamar na faɗa a baya, rabon kwaɗo baya hawa sama. Ko mutum miliyan ne Allah sa rabon ka ne, sai an girgiza kai sai ka hawa sama sosai su koma ƙasa. Saboda abu ne zaɓi ne na Allah subhanahu wataala, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa maka kiran Allah. So Allah ya kira ka sai ka je. So to ina ma wannan baiwa Allah fatan alheri, kuma ina taya ta murna, kuma ina tabbatar mata cewa Allah ya kira ta, kuma da fatan za ta amsa kiran Annabi Ibrahim ne da Allah ya ce wa azin fi nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq. Annabi Ibrahim ya kira so mutane zo su yi haji. To na fata za ta amsa wannan kira da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yayi. Bayan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo jaddada wannan kira zuwa ga hajjin ɗakin Allah.
Sannan muna fatan Malama Hadiza Mustapha da Ghana idan tana kusan akwatin talabijin ɗinta ta yi ƙoƙari ta kira mu kafin mu rufe wannan filin, saboda lokacinmu ya kusa ƙarewa, saboda mu ji irin me take ji akan wannan babbar kyautar da ta samu ta zuwa aikin haji. To Malam Habib, bismillah ku zauna kafin mu karkare da taya murna ga wanda suka ci wannan musabaka. Mukan so mu raba musu kayan abun zaƙi, me ake ce mushi?
Kwalam da makwalashe ko kuma ka ce keke.
Makulashe ko? Wanda ga yanan za ga akwai alaman shi duk abun da ya shafi musabakar Africa TV 3, musabakar manzon Allah da sahabbansa a Ramadan na shekara ta 1435. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri wanda muka bayyana waɗanda suka ci wannan musabaka kuma gwarazan wannan musabaka wanda take da taken manzon Allah da sahabbansa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a amfana da abin da aka samu, sannan kuma karatukan da aka ji Allah ya sa a amfana da su, saboda shine babban manufa, ka amfana da karatun da aka yi, ba wannan kyauta ba ta duniya wadda a ƙarshe ƙarewa za ta yi. Amma muna son kyauta ta ƙarshe ta lahira wadda idan ka yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaya daga cikin tambayoyin da aka yi, meye zai tsiratar da mutum duniya da lahira, wanda shine bin Allah da kuma bin manzo sallallahu alaihi wasallam. Bin manzo sallallahu alaihi wasallam shine koyi da shi cikin abin da ya zo da shi na addinin musulunci. Ina gayyatan dukkan waɗanda suke bayan kamera, wanda daga mai ɗaukar hoto, mai kun fitar da shirin, haka kuma wanda suke rubuta sunaye, da wanda yake ɗaukar waya, da wanda yake gyaran sauti, duk ina gayyatan su saboda su zo su taya mu cin wannan abu, wanda saboda mu uku ba za mu iya mu ci shi ba.
Muna gayyatar masu kallon masu su
Haka ma masu kallon mu kuma muna gayyatan ku saboda ko na ga alaman ko zai yi zaƙi sosai.
Kwarai da gaske.
To ƴan uwa masu kallon mu, daga nan muke cewa ku kasance lafiya, ku huta lafiya, sai kuma wani karon idan Allah ya sake sada mu. Daga nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakallahu khairan.
Akwai kek a hannunka.
Ai.
Sai da buƙata.